Tabbas takunkumin ƙasar wato Nijar da ECOWAS ta ƙaƙaba mata yana ci gaba da cima wato 'yan Nijar ɗin tuwo a ƙwarya. Domin kuwa ko a yau ɗin nan mata ne dubunnai daga faɗin ƙasar ta Nijar, musamman ma birnin Niamey, suka hallara babban ofishin jakadanci ko kuma a ce babban ofishin wato ƙungiyar nan ta ECOWAS da ke Nijar, domin dai nuna ɓacin ransu da kuma yin zaman dirshan dangane da takunkumin da ƙungiyar ta ECOWAS ta ƙaƙaba ma Nijar. Ana dai ganin cewa sojojin na Nijar sun samu nasarar kora sojojin Faransa a cikin ƙanƙanin lokaci da kuma wato korar jakadan ƙasar na Faransa a Nijar. Sai dai kuma ana ganin cewa har yanzu tsugunne bata ƙare ba. Kamar da yadda kuke gani, dubun dubatar mata ne suka fito domin nuna ɓacin ransu da kuma yin zanga-zanga, wato amma fa ta lumana. Zanga-zanga ce aka yi ta cikin lumana ba tare da tada hankali ba, inda matan suka dinga zaman dirshan da kuma kiraye-kirayen da suka dinga yi ga wato shugabannin ƙungiyar ECOWAS akan su cire takunkuman da suka kakaba ma Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Idan yanzu ku fara zuwa, ku daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa. Muna tattaunawa dangane da wani zaman dirshan da mata suka yi a birnin Niamey. Wannan zaman dai an yi shi ne domin nuna ɓacin rai da kuma wato neman ƙasa wato ko kuma ƙungiyar nan ta ECOWAS da ta cire takunkumai da ta kakaba ma jamhuriyar Nijar. A ƙarƙashin takunkuman dai na jamhuriyar Nijar da ECOWAS ɗin ta kakaba mata, za a iya cewa ana cikin wani mawuyacin hali tun bayan da aka kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum, kuma ƙungiyar ECOWAS ɗin ta yi iƙirarin cewa ta ba wa sojojin sati ɗaya, kuma abin da ya ci tura za a iya cewa ba a cimma nasara ba. Sojojin suka ci gaba da kafewa da kuma zama kan kujerar naki, inda suka ci gaba da kafa gwamnati. Sai dai wani abin mamaki shine yadda 'yan Nijar ɗin ke ci gaba da goya ma wato sojojin na Nijar baya. Yanzu haka dai za a iya cewa al'ummomin Nijar ɗin bayan zanga-zanga da kuma ƙin jinin Faransa, tuni dai Faransa ta fara kwashe sojojinta daga Nijar da ma janye jakadanta gaba ɗaya. Sai dai kuma ana nan wato wasu na ganin cewa tamkar dai wato abin nan da ake cewa ana fatan ko kuma ana murnar baƙo ya tafi amma fa yana bayan gari. Domin kuwa yanzu haka ƙungiyar ta ECOWAS takunkuman da ta kakaba ma Nijar ɗin har yanzu bata cire mata koda guda ba. Wannan dalilin ya sa mata da dama suka fito suna yin wannan zama na dirshan domin dai wato roƙon Faransa.